To shi yasa yana cikin alamu na ƙungiyoyin ɓata, abu na farko shine za su kyamatar da mutanensu, domin ai ba za su samu su dulmiya su, su juya su yadda suke so ba, sai su raba su da kowa. Sai a raba ka da malaman gaskiya, malaman Allah wanda su suka yi karatu, su suka san Allah, su suke tsoron Allah, sai a nuna ma su cewa su ne mutanen banza, su ne 'yan iska, su ne kaza, su ne kaza. Su waɗannan 'yan iskar sai su nuna cewa su ne na ƙwarai, su ne mutanen kirki, su ne suke bin Allah, su suke tsoron Allah, shikenan sai mutum ya biye su. To duk wanda kaga yana haka ba mutumin arziki ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Ita gaskiya ba wai a cikin wasu mutane ko wata ƙungiya ake samunta ba. Gaskiya a rarraba take, a ko'ina ana tsintarta. Kar ka yadda da wanda zai zo i killace ka ya nuna ma kawai su wane su suke kan gaskiya, duk abin da suke kai shine daidai. Ka yi condemning ɗinsu irin yadda yanzu ake yin wannan shegantakar a ƙasar nan. Mutum ya nuna ma 'yan izala su kaɗai ne mutanen kirki, to ƙarya ike yi, ɓacecce ne. Waɗanda suke kiran kansu 'yan salafiya su kaɗai ne na ƙwarai, munafiki ne, ɓacecce ne, ka rabu da shi. Ya nuna maka duk wanda yake ɗariƙa mutumin banza ne, munafiki ne, ɓacecce ne, ka ƙyale shi. Gaskiya ana samun ta a ko'ina. Gaskiya ba a taƙaita ta da wata ƙungiya banda wata ƙungiya ba. Shine asalin addinin musulunci da Annabi Muhammadu ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan muke, akan wannan za mu rayu, akan wannan muke kiran mutane. Mu ba mu tsarkake kanmu mun ce mu muke kan daidai ba, muna daidai muna kuskure, kowa ma kuma haka ne, yana daidai yana kuskure. Inda izo da daidai a ɗauka, inda ya kuskure a ban mai kayansa. Amma wanda zai zo ya ce a rabu da kowa sai shi, to munafiki ne, ba mutumin kirki ba ne. Na rantse da Allah in ka bi shi batar da kai zai. In ka bi shi ka ma bata an gama, kana sauraron sa ka bata ma an gama dama. To kuma yanzu ƙungiyoyi na zamani batattu abin da suke gina mutane akai, Allah ya kare mu daga sharrinsu. Saboda haka annabi ya ce la hijrata, ai la hijrata ba'da al-fath. Bayan an yi fatahu Makka ba maganar hijira min Makka ila Madina. A ce za a yi hijira daga Makka zuwa Madina, wannan kofan an kulle ta, an rufe ta, an gane. Walakin jihadun, sai dai jihadi zai ci gaba da wanzuwa. Za a ci gaba da gudanar da jihadi, a tashi rundunar jihadi ta tashi daga Makka zuwa wasu garuruwa, wannan zai ci gaba da wanzuwa. Wa niyya, da kuma kyakkyawan niyya, niyya ta ƙwarai, wannan su ne abin da ake buƙata. Za a ci gaba da yada jihadi da kuma nagartacciyar niyya wanda ita ke sa aiki ya samu karbuwa. Niyya tana cikin abubuwa guda biyu da suke sharaɗi ne na karɓan aiki. Wa izastum firtum fanfiru, kuma idan aka nemi ku fito dan a tafi a yi jihadi, to fanfiru, ku fita. Idan shugaba ya nemi al'umman musulmi su fito su rufa masa baya su raka shi dan a tafi jihadi, fanfiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku amsa kira. Kuma wannan yana cikin wuraren da jihadi yake wajaba. Akwai wuraren da jihadi na musulunci yake zama wajibi, wanda wurare ne daban-daban sun kai kusan huɗu. Wuri na farko shine shugaba yi shela ya ce yana son kowa ya fito a tafi, kamar yadda annabi ya sa aka yi shela da zai fita Tabuk. To duk wanda bai fito ba ya saba wa Allah. Malakum iza qila lakum munfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-arditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Illa tanfiru yu'adhibkum 'azaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir. To a irin wannan wurin dole ne a fito idan shugaba ya ce a fito. Wuri na ɗaya kenan ko? Sannan cikin wuraren kuma shine kafiran su afko muku, su fada muku. Wannan ana ce masa qitalu difa'. Qitalu difa'i wajibi ne. Kawai kafirai su zo su zagaye garin su afkawa garin, to wajibi ne akan maza da mata da yara da manya da tsofaffi da matasa da kowa. Domin a nan magana ake ta me kare kai. Qatilu fi sabilillah aw idfa'u. In ma ba kai yaƙin dan Allah dan ɗaukaka addini ba, to dole kai kuma dan ka tsira da ranka. To a nan ma jihadi wajibi ne.
A nan ma jihadi wajibi ne. Na uku, ka samu kanka a filin jihadin. Shi jihadin ba na dole ba ne, wata rinduna ce ta musulmi, ko shugaba ya haɗa wata rinduna ya ce ku kai hari waje kaza, sai suka haɗu suka tafi. Kai da aka ce to akwai rinduna kaza za ta fita, ana son akalla a samu mutum 500 da za su shiga cikin wannan rundunar, kai sai ka zo ka shiga. Kaga sai wanda ya ga dama, wanda ya ga ba zai shiga ba shikenan. To da aka haɗa wannan rundunar sai aka je filin daga, to a nan ya waje ba. In dai ka je filin daga, ko da asali fitar ba dole ba ne, kai ka ɗaura wa kanka, to fa yanzu da ka fito kuma ba a yadda ka gudu ba. An gane? Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. To duk wanda ya gudu to ya tafi wuta, ya falfala ya shige wuta, ba a yadda wani ya gudu ba.